أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin dariya. Amma kafin mu ci gaba da muku fassara, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku like ɗin bidiyon idan ya fa'idantar da ku, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Dariya a mafarki yana nuni ne da farin ciki da murna idan ba ƙyalƙyacewa ba ne. Amma idan kuma ka ga ƙyalƙyacewa ne kake yi, to hakan yakan iya zamowa dalili ne akan kuka a zahirin rayuwa. Idan kuma dariyan ya kasance na baranci ko kuma a ce izgilanci, to hakan na nuni ne da ainihin rashin mutuncin mai izgilancin a ainihin halin rayuwa, wato a farke kenan. A hakanan dariyan kwaikwayo, idan mutum ya yi mafarki sai ya ga yana kwaikwayon wani yana dariya a bacci, wani na dariya kana kwaikwayon shi, to hakan dalili ne na faɗawa cikin ainihin abin da ake tsoro. Sannan dariya a bacci yakan iya kasancewa baƙin ciki ne a halin farke, musamman ma ga masu mulki. Sannan sau da yawa mafarkin dariya, idan mutum ya mafarki ya ga yana dariya, to hakan na nuni da ana masa bishara da samun haihuwan ɗa namiji insha Allahu. Sannan wanda ya mafarki ya ga yana murmushi, sai mutum ya mafarki ya ga yana murmushi, to wannan mafarki alkhairi ne, domin murmushi yana nuni da ainihin shiga cikin farin ciki a halin farke insha Allahu. Idan kuma mutum ya yi mafarki sai ya ga ƙasa tana dariya, ƙasan wani wuri tana dariya, to wannan mafarki nashi yana nuni da amfanin gona zai yi yadda ya kamata a wannan bigiren da ya gani yana dariya a bacci. Idan kuma mutum ya mafarki ya ga mamaci na dariya, to wannan mamaci yana samun ni'ima kenan a gidan lahira. Allah ya sada mu da su. A nan muka zo muku ƙarshe daga fassarar mafarkin dariya. Kada ku manta dai, idan ba ku danna subscribe ba, ku danna mana subscribe, sannan ku yi like domin bidiyon idan bidiyon ya fa'idantar da ku, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.